الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 1 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin watan Ramadan. Amma kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara gode masa cikin ni'iman da ya yi mana na lafiya, kuma cikin ni'iman da ya yi mana na musulunci, kuma da ni'iman da ya yi mana na samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabinmu, da kuma ni'ima na Alƙur'ani mai girma. Wannan ni'ima ne mafi girma da Allah idan ya yi wa mutum, to ko da zai ƙarar da rayuwansa yana gode ma Allah, bai biya tukwicin abin da Allah Ubangiji ya bashi ba. Kuma alhamdulillahi, Allah ya shigar da mu wannan wata muna masu lafiya, wanda shekaran da ya wuce mun azumci watan Ramadana da wasu, amma bana wasu suna kwance a kushewa, mu kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da jarabtan mu da rayuwar duniya, wanda gashi mun zo mun riski watan Ramadan. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aron lokacin da ya bamu mu amfana da wannan lokaci ɗin, kuma Allah Ubangiji ya sa mu zama cikin ‘yantattun da Allah zai ‘yantar da su a watan Ramadana, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya a ƙasanmu Najeriya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ƙunci da wahala da tsadar rayuwa da muke ciki a ƙasanmu Najeriya. Allah Ubangijinmu, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, muna tawassuli da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan jarrabawa da al'umma suke ciki ba don halinmu ba ya Allah, Allah Ubangiji ka ɗauke mana. Kamar yadda muka sani, wannan tafsiri da muke a wannan masallaci yana da tarihi, kuma tarihinsa wani zikira ne a rayuwa na ni da nake tafsiri a wannan masallaci wanda ba zan iya mancewa da shi ba. Ɗan uwana a Sheikh Ibrahim shi ya assasa wannan karatu. Allah Ubangiji ya yi masa wafati, Allah ya gafarta masa. Sannan mahaifina ya nemi in ɗaure da wannan karatu in ci gaba da yi. Shi ma mahaifina Allah ya yi masa wafati, wanda yau ga munan muna nan, alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika rayuwa ya yi albarka, duk da cewa mu mun san abin da muke kai na gazawa da rauni irin na ɗan adam, amma kuma iyayenmu kullum suna samun addu'a daga gurin mutane sakamakon kyakkyawan zaton da mutane suke yi mana. To Allah Ubangiji ya yarda da mu, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu. Magabatanmu da suka yi wafati, Allah ya gafarta musu. Wanda suka yi saura, Allah Ubangiji ya sa mu rayu cikin aminci da amana, ya raya mu akan musulunci, sannan ya ɗauki ranmu akan addinin musulunci. Kar mu yi wasa, mu yi amfani da daman da Allah ya bamu na wannan wata mai albarka. Ma'ana, mu yi amfani da daman da Allah ya bamu na watan Ramadan. Yaya za mu yi mu yi amfani da wannan dama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Watan Ramadan awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akiruhu itqun minan nar. Farkonsa rahma ne, tsakiyansa gafaran Allah ne, ƙarshensa kuma ‘yanta mutane ne daga wuta. Ma'ana Allah Ubangiji zai ‘yanta su, ya yi musu rahma, ya ji kansu, ya gafarta musu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin alhadisul qudsi, yana cewa Allah yana cewa: kullu amal ibni adama lahu illa siyam fa innahu li fa ana ajzi bihi. Allah ya ce duk aikin da ɗan adam yake yi aikin sa ne, nasa ne, sai azumi. Azumi wannan nawa ne, ni nake yin sakamako ma wanda yake yin azumi. Ma'ana ni ne na san mai yin azumi kuma ni dan saka masa. Don haka azumi ya zamo yana da falala, yana da mumayyizat daga sauran ibadu. Kamar yadda damu ga sallah shi a fili yake, sharuɗansa da rukunansa, azumi, hajji, zakka. Amma Allah sai ya ware azumi. Da me Allah ya ware azumi? Malamai suka ce hatta Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake ɗiban ladan mutum ya bayar ga wanda ya cutar da su ranar alkiyama, to Allah Ubangiji ba a musanya da azumi. Idan kai sadaka, za a iya kwashe ladan sadakan a bayar ma wanda ka masa laifi, ko ka cutar da shi, ko ka yi maganansa bayan idansa, ko ka zage shi, ko ka masa wani abu. Amma azumi, idan duk ayyukan ɗan adam suka ƙare aka biya wasu bashi da shi ranar alkiyama, in aka zo kan azumi sai Allah ya riƙe azumi ya ce wannan nawa ne, sai ya biya wa mutum wannan bashin, ya masa rahma, ya ji kansa sabila da wato albarkan azumi. To za mu ga albarkan azumi wani abu ne mai girma, wani abu ne mai faɗi, wanda dukkanin ayyuka wato akan iya yin riya a cikinsa, amma ban da azumi. Haka malamai suka ce. Kuma malamai suka ce dukkanin nau'o'in ibada akan iya yin shirka ma Allah, a bauta ma wani Allah da wannan ibada, a yi sallah ma wani Allah, a yi yanka ma wani Allah. Amma azumi, tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa samun wanda ya yi shirka ma Allah ya yi azumi ma wani ba, ba a taɓa samu ba. To wannan dukka yana cikin khasa'is na azumi. Sannan kuma uwa uba, Rahman da Allah yake da shi mai yawa da kuma jin kan da Allah Ubangiji yake yi mana shine dalilin da ya sa Allah ya fardanta mana azumi, sabila da duk abubuwan da muke saba ma Allah da su, muke ƙetare dokokin Allah, suna cikin abubuwan da Allah ya hana mu ne cikin azumi. Ci da sha da sha'awa, Allah ya ce mu kame da rana, ma'ana da rana mu zamo tamkar mala'iku, da daddare mu zamo tamkar annabawa. Don haka da rana mutum ba zai yi jima'i ba, da rana mutum ba zai ci abinci ba, da rana mutum ba zai sha ruwa ba, da rana mutum zai kame bakinsa. Dan manzon Allah ya ce: man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa min Allah min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai bar maganan ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya ba, ko ya yi shaidan ƙarya ba, manzon Allah ya ce to gwara ma ya ci abincinsa kawai ya fi masa, domin Allah babu ruwan Allah da azuminsa. To dukka wannan yana babin wato abubuwan da azumi yake ɗauke da shi wajen ya kiyaye mu daga abubuwan da Allah ya hana, daga abubuwan da Allah ya haramta, domin mu zamanto ‘yantattun Allah. Daga farko mun shiga da Rahman Allah, a tsakiyar Ramadana mu wayi gari duk Allah ya gafarta zunubanmu, a ƙarshen Ramadana kuma mu tashi a matsayin 'yan aljanna, mu samu itqun minan nar. Wanda ga dare guda ɗaya a cikin Ramadan, wanda Lailatul Qadri khairun min alfi shahar, wanda Allah ya sa ya dace da wannan daren, to ya dace da alkhairi gaba ɗaya. Wanda Ibnul Qayyim yana cewa da a ce Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadri a cikin shekara ne, to zan yi ta ibada a tsawon shekara har sai na riski daren Lailatul Qadri. Amma gashi kuma a wata ɗaya ne, a wata ɗayan ma a al'ashrul awakhir ne, kwana 10 na ƙarshe ne. To kun ga ashe kyautan da Allah ya yi mana kyauta ne mai yawa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kuma akwai wani ƙofa wanda sunan wannan ƙofar Rayyan, wanda la yadkhuluhu illa sa'imun, haka manzon Allah ya faɗa.
Allah ya halicci wani ƙofa sunan ƙofar Rayyan, masu yawan yin azumi su ne za su shiga ta wannan ƙofa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa mun shiga Ramadana mu tarar da rahamansa, sannan mu tarar da gafaransa, sannan daga ƙarshe Allah ya ‘yanta mu daga azaban wuta. Za mu shiga cikin karatunmu kai tsaye insha Allah. Idan ba mu manta ba, a shekaran da ya gabata a ran da muka rufe tafsirin Alƙur'ani mun tsaya a aya na 45 daga cikin Suratul Ma'ida, wanda mun karanta ayan mun fassara. A yau kuma insha Allah za mu tashi a aya na 46, wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين من التوراة وموعظة للمتقين. Allah Ubangiji ya ce wa qaffaina ala atharihim, mun biyo gurabansu, ma'ana su annabawan da suka shuɗe, bi Isa ibn Maryam, da annabi Isa ɗan Maryam, musaddiqan lima baina yadayhi, wanda ya zo yana gaskata abin da yake gaba, wato wanda ya gabace shi na littattafai kaman suhufi Ibrahim, kaman attaura da sauransu. Wa atainahu injila, kuma mun ba shi Linjila, lima bayna yadayhi min at-taurat, da abin da ya tarar gabanin sa na at-taura. Wa atainahu al-injila, kuma mun ba shi Linjila, fihi hudan wa nur, a cikin Linjila da akwai shiriya da akwai haske. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma Linjila yana gaskata abin da ya gabace shi, abin da ke gaba da shi na daga at-taura, wa hudan, wanda yake ɗauke da shiriya, wa mau'izatan, yake ɗauke da wa'azi, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam. Allah yana faɗa mana, wato Allah Ubangiji ya turo annabi Isa, Isa ibn Maryam, ya biyo bayan Annabi Musa alaihi salam. Allah ya turo annabawa da yawa, ƙarshen su shine annabi Isa, daga annabi Isa sai annabi Muhammad. Tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad shekara 560 ne, wasu kuma suna cewa shekara 600. Dukkanin waɗanda suke tsakanin wato wafatin annabi Isa da zuwan annabi Muhammad su ne ake kiransu da ahlul fatra, waɗanda su wannan ahlul fatra ɗin ba a turo musu annabi ba, ba a turo musu manzo ba, don haka babu wani hukunci a kansu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. To waɗannan banu Isra'il da Allah ya faɗa mana wa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a cikin littafin su annan nafsa bin nafsi. To Allah Ubangiji ya turo annabi Isa Ibnu Maryam akan gurbin Annabi Musa. Dukkanin annabawa sun zo da addini guda ɗaya ne, amma kowa an ba shi shari'a mabambanta, amma addini duka ƙwaya ɗaya ne, shine a kaɗaita Allah, a bauta masa, kar a yi masa shirka da kowa, sannan kuma wato a bi manzannin da Allah Ubangiji ya turo su. Wannan shine abin da dukkanin annabawa suke kai. Shi yasa aka ce inna dina inda Allah, Ubangiji ce inna dina inda Allah islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Ma'ana dukkanin annabawa zuwa ga al-islam suke kira, suna kira ne zuwa ga addini guda ɗaya. Wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya zo da wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah Ubangiji ba zai karɓi wannan addinin ba har abada. Shi yasa aka ce gaba ɗaya shari'an annabawa musulunci ne. To annabi Isa ya zo yana gaskata abin da ya gabace shi na littafi, amma su kuma Yahudawa sai suka zalunci annabi Isa, sai suka zalunci Sayyidatuna Maryam, sai suka aibata annabi Isa da mummunan aibatawa, suka aibata Sayyidatuna Maryam da mummunan ƙazafi, sannan suka yi ta bibiyan annabi Isa domin su hallaka shi.
Suka ƙi su yi imani da abin da Annabi Isa ya zo da shi, duk da cewa Annabi Isa ya zo yana gaskata abin da su suke tare da shi. Kuma a wannan lokacin Allah bai shafa shari'ansu ya ce tunda Annabi Isa ya zo su su bar abin da Annabi Musa ya zo da shi na shari'an Attaura ba. Allah bai ce haka ba, Allah bai musu haka ba. Allah ya ce su ci gaba da tafiya akan shari'an nasu, amma kuma su yadda da Annabi Isa annabi ne daga Allah. Amma ba su yadda ba. Allah ya ce wa atainahu injila, mun bashi littafin Linjila wanda fihi hudan wa nur, a cikin Linjila da akwai haske kuma da akwai shiriya, wa musaddiqan, kuma yana gaskata lima baina yadaihi, abin da ke gabanin shi na littafin Attaura, min Attaura, wa hudan, a cikin Linjila da akwai shiriya, wa mau'izatan, a cikin Linjila da akwai wa'azi, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Almuttaqin su ne wanda suke tsoron abin da suke kiyaye abin da Allah Ubangiji ya haramta, suke tsayuwa akan dokokin Allah, su ne almuttaqun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun aghnan nas. Ka ji tsoro, ma'ana ka kiyaye abin da Allah ya haramta, sai ka zamo kai ne mafi cikan ibada, kai ne mafi ibada a cikin mutane. Ka yarda da abin da Allah ya kasa ya baka na arziki, sai ka zamanto kai ne mafi wadata a cikin mutane. Ka girmama makwabcinka, ka kyautata masa, sai ka zamo mumini. Sannan ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ma kanka, sai ka zamo musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana almuttaquna su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, suke zamantowa tare da muraqaba cikin duk halin da suke ciki, suna tuna cewa Allah yana ganin su, Allah yana kallon su, Allah yana jin su, sannan kuma Allah Ubangiji da ya saka musu da duk abin da suke aikatawa. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Allah ya ce وليحكم الإنجيل, ma'abota Linjila su yi hukunci, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, fihi, a cikin Linjila. Wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai yi hukunci, yake yayi hukunci da abin da Allah ya saukar, to fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai wanda suka bar dokokin Allah, suka kangare ga barin biyayya ma Allah Ubangiji, daga barin biyayya ma annabawan da Allah Ubangiji ya turo. To su Yahudawa da suka halaka wajen ƙin bin Annabi Isa da kafirta Annabi Isa ƙarshenta da muzanta Sayyidatuna Maryam. Sannan su kuma Nasara sai suka halaka ta yadda suka ƙirƙira ma Allah ƙarya mafi muni, suka ce yana da ɗa, wanda Allah Ubangiji yana cewa wannan mummunan magana na Allah yana da ɗa shine mafi munin magana, wanda takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sama da kanta tana jijjiga, tana rawa sabila da girman magana. Ƙasa ta kusa ta kekkece sabila da munin a ce Allah yana da ɗa, kuma bai dace a ce Allah Ubangiji yana da ɗa ba. To Nasara sai suka halaka, suka ce Allah yana da ɗa, bayan Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa kalimatullahi ne kuma ruhullahi ne wanda alƙaha ila Maryama, ya hura ya tura zuwa ga Sayyidatuna Maryam. Don haka Allah Ubangiji ya halicce shi da uwa amma babu uba. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a gurin Allah ai kamar misalin Annabi Adam ne. Da Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, sai Allah ya halicci Annabi Isa shi kuma da uwa amma babu uba. To Allah ya ce lallai ahlul Injil, Nasara, su yi hukunci bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar musu na littafi. Wannan littafin su kuma ya cika da bisharan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin su ya cika da dokoki na Allah Ubangiji da shari'an Allah, wanda suka zo suka caccanja shi, suka sassauya shi, suka sayar da ayoyin Allah da kuɗi ɗan kaɗan. Sai ya zamanto Yana daga cikin mafi munin abin da Allah ya halakar da su da shi shine idan mai rauni ya aikata laifi, sai su tsayar da hukunci a kansa. Amma idan babban mutum wanda ya fito daga babban gida ya aikata wani laifi, shi kuma ba za su tsayar da hukunci a kansa ba. To Allah ya ce su yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Ahlul Injil, Nasara kenan, su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin Linjila. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, lallai duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, lallai waɗannan su ne fasikai wanda Allah Ubangiji ya nisanta su, su ne fasikai wanda suka kangare ga barin biyayya ma dokokin Allah. Na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم أما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. الله أبنجي يتي وأنزلنا إليك الكتاب بالحق يا رسول الله mun saukar maka littafi, mun saukar maka alƙur'ani bil haqqi, wanda yake tafe da gaskiya, musaddiqan lima baina yadayhi, wanda wannan alƙur'ani yana gaskata abin da yake gaban shi na littattafai at-Taura da Linjila kenan, da suhufu Ibrahim da kuma sauran littattafan da aka saukar. Min alkitabi wa muhaiminan alaihi, kuma yana amintar da shi, yana tabbatar da shi. Fahkum bainahum bima anzalallah, ka yi musu hukunci da abin da Allah Ubangiji ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq. Ya Rasulallahi, kar ka bi soye-soyen zukatansu dangane da abin da ya zo maka na daga gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa daga cikinku, wato dukkanin annabawa an ba su shari'a kuma an ba su minhaj, an ba su shari'a kuma an ba su hanya ta farkin da za su bi akan wannan shari'a. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so da zai saka ku gaba ɗaya ku zamo al'umma guda ɗaya ba tare da kun yi saɓani ba. Walakin liyabluwakum fima atakum, amma Allah Ubangiji ya saka ku al'umma daban-daban. Allah Ubangiji ya turo muku wato littattafai daban-daban domin ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Fastabiqul khairat, Allah ya ce ku yi rigaye rigaye zuwa ga alkhairi. Ila Allah marji'ukum jami'a, dukkan kuma komanku yana ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, Allah sai ya baku labari da abin da kuka zama kuna saɓani a cikinsa. Allah Ubangiji ya ci gaba da cewa manzon Allah, mun saukar maka da littafi. Alkitab anan alqur'ani ne, bil haqqi, qur'ani da gaskiya yake tafe, saboda alqur'ani gaba ɗaya idan ka duba abin da ke cikinsa a fili yake, yana ɗauke da ayoyi bayyinatun, yana ɗauke da ayoyi mutashabihatun wanda mun karanta a cikin suratu Ali Imran. Amma dukkanin alƙur'ani yana tafe da gaskiya ne, kuma musaddiqan lima baina yadayhi, alƙur'ani yana gaskata littattafan da suka zo gabaninsa, at-Taura da Linjila da Zabura da suhufi Ibrahim, duka yana gaskatawa. Wa muhaiminan alaihi, kuma yana amintar da shi, yana mamayansa ya amintar da shi.
Allah Ubangiji da ya turo annabawa dukkansu da littafi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kowa Allah Ubangiji ya ɗaura shi akan shari'an da yake so ya kira al'ummansa zuwa ga kai. Idan za mu duba za mu ga kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo annabawa 124,000. A wani kaulin kuma an ce ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Allah ya turo manzanni 313. Kowane manzo an tura shi zuwa ga mutanensa. Kuma lokacin da Allah yake tura annabawa, farkon annabawa shine Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon annabi. Duk da cewa an yi saɓani shin Annabi Adamu annabi ne ko shi ba annabi ba ne, amma Ahlus sunna sun ce annabi ne, shi ma an turo shi zuwa ga 'ya'yansa. Amma farkon mursali, ma'ana ba an yi saɓani akan shi annabi ba ne, an yi saɓani akan shin shi rasul ne ko kuma shi ba rasul ba ne. Domin akwai bambanci tsakanin annabiyu da ar-rasul. Annabiyu shine wanda Allah ya masa wahayi, amma Allah bai ce ya isar da shi zuwa ga mutane ba. Shi kuma ar-rasul shine wanda Allah ya masa wahayi, ya bashi shari'a, ya ce ka kira mutane zuwa ga wannan shari'a kuma ka ce su tafi akan wannan shari'a. To sai aka ce farkon mursali shine Annabi Nuhu. Allah ya turo shi, ya shekara 1000 babu 50 yana kiran mutane zuwa ga kadaita Allah, yana kiran mutane zuwa ga shari'an da Allah Ubangiji ya turo shi da shi. Amma me Allah ya faɗa mana? Fama amana ma'ahu illa qalil. Wanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Allah ya turo annabi da sura guda, suratu Nuhin, wanda yana ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. An turo Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya shekara 1000 babu 50 yana kiran mutane. Amma ka duba wani hikiman Ubangiji cikin shiryarwa ga wanda ya ga dama. Allah na shiryar da wanda ya ga dama, ya halakar da wanda ya ga dama. Annabi Nuhu da ya sassaƙa jirgi, wanda da wannan jirgin Allah da ya tseratar da mutane, amma mafi kusa da shi ɗansa, shi kuma bai amince da cewa wannan jirgin za ta zama tsira a gare shi ba. Amma ga dabbobi suna shiga, ga mutane suna shiga, ga ƙwari suna shiga, amma ɗansa kuma yana kangarewa, kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa mana. Wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursiha inna rabbi laghafurun rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu. Annabi Nuhu ya kira ɗansa ya ce ya bunayyar kab ma'ana, ka zo, ka zo ka shigo cikin jirgin nan, ka zo ka hawo tare da mu. Ya bunayyar kab ma'ana, ka zo ka hau, kar ka tafi cikin halakakku. Sai ya ce mene? Sai ya ce shi bai amince ba. Wakila ya ardubla ima'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah Ubangiji, ruwa ya zo ya raba tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Ƙarshe Annabi Nuhu sai ya dawo yana kiran Allah, yana roƙon Allah, yana cewa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli. Allah, ɗana ne daga tsotsona, daga iyalina. To wannan yana nuna maka shiriya shiriyan Allah ne. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Ya Allah, shiriya shiriyanka ne, ayoyinka kuma haske ne, sai wanda ka so kake shiryar da su zuwa ga wannan hasken. Ga ɗan annabi nan wanda da wannan annabin Allah ya tseratar da al'umma, amma shi ɗan bai yarda ba, ya halaka kuma cikin halakakku. To Annabi Muhammadu da ya zo wa muhaiminan alaihim, duk abin da annabawa suka zo da shi da manzanni tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa, annabi ya wassaƙa wannan abun kuma ya amintar da wannan abun. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, la nufarriqu baina ahadin minhum, bai rabe tsakaninsu ba, wa muhaiminan alaihim. Don haka yana daga cikin abin da ake faɗa wanda za ka gane girman Annabi Muhammad da buwaya da isan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce maka annabawa sun zo su 313, Kowane annabi an tura shi zuwa ga al'ummansa ko mutanen anguwarsu ko mutanen garinsu ko mutanen alƙaryansu. Kuma annabawan duk suka gama aiki, aka rufe aikin kirif. Da manzan Allah ya zo kuma sai aka ce aikin da zai yi shi ɗayansa shine aikin da wannan annabawa dubban suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin da zai yi shi ɗayansa shine aikin da manzanni 313 nan da su yi shi ɗayansa. Kuma ba da a bashi shekaru irin na Annabi Nuhu shekara 1000 babu 50 ba ne, a'a, shekaru 63. A 63, shekara 23 su ne shekarun da aka yi ana da'awa. To daga nan zaka gane girman manzan Allah, domin ana gane girman mutane ne gwargwadon girman aikinsu da girman mas'uliyarsu. Manzan Allah, Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli, ya zo ya bayyana akan dukkanin addini. Duk wanda ya zo ma Allah da addinin da ba na Annabi Muhammadu ba, to lokacin Allah ba yi so. Shine abin da Maulana Sheikh Tahir yake faɗa, yake cewa kaman gwamnati ne idan ta buga kuɗi ta ce daga yau zuwa rana kaza na buga sabuwan kuɗi, duk mai tsohon kuɗi ya zo ya canja.
Radiyallahu anhu.
Idan bai zo ya canja ba, kuɗinsa ya zama takaddan banza, da shi da takaddan ƙosai ɗaya. To haka Allah Ubangiji ya yi. Da ya turo annabi ya ce to na katse, na dakatar da kowane addini, duk wanda bai zo min da Annabi Muhammadu ba, to ba addini na yake ba, babu ni babu shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da manzon Allah ya faɗa ma Sayyidina Umar, ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Yau da Annabi Musa zai dawo a raye, babu abin da zai kai shi ga Allah sai dai ni ya bi ni, ni Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah Ubangiji ya ce wa muhaiminan alaihi, manzo Allah ya zo yana wassaka, yana amintar da abin da ya zo na littattafan da ya gabace shi. Fahkum bainahum bima anzalallah, ya Rasulallah, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya sauka. Nan malamai suka ce wannan fahkum alaihim bima anzalallah, wato umarni ne na zaɓi, amru ikhtiyar, umarni ne na zaɓi, takhyir, an ba ma annabi zaɓi in ya so ya musu hukunci. Dan a baya Allah ya ce ka yi musu hukunci ko ka kawar da kai, sabila da su mutane ne masu gardama, su mutane ne masu taurin kai, su mutane ne masu yawaita ƙaryata ayoyi da manzanni. Har Allah yana faɗa mana afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum. Duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da bai dace da san ranku ba, istakbartum, sai ku yi girman kai, fariqan kazzabtum, ku ƙaryata wasu annabawa, wa fariqan taqtulun, wasu annabawa kuma ku karkashe su. Dan haka zaɓi ne, ya Rasulullahi, ka musu hukunci. To a nan malamai sai suka ce za a iya yin hukunci ma wanda ba musulmi ba da hukuncin addinin musulunci. Sai aka ce wannan ja'izi ne ba wajibi ba, ja'izi ne ba wajibi ba. Wanda ba musulmi ba ne ba za a saukar masa da hukunci, za a iya saukar masa amma a babin jawazi ba a babin wujub ba. Amma shi musulmi wajibi ne a hukunta shi da abin da Allah ya saukar. Dan babu bala'in da musulmi zai gani a duniya kaman a rufe amfani da abin da Allah ya yi umarni da shi. Dan Allah ya faɗa wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ɗin nan ba, a wani wajen ya ce fa'ula'ika humuz zalimun, azzalumai ne. Fa'ula'ika humul fasiqun, fasikai ne. Alhukmu bima anzalallahu kuma shine alƙur'ani ya zamanto shine kundin da za ana hukunta mutane a ciki, ma'ana shine kundin da za ana hukunta mutane da shi. Dan yana daga cikin abin da ya jefa al'umma mu cikin bala'i da damuwa, ajiye umarnin Allah da ajiye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a hukunci da shi. Kuma manzon Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisin Ibn Majah, khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna ma fasha fahishatun fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim. Manzon Allah ya ce abu guda biyar, musiba biyar In ta same ku, ina nema muku tsarin Allah, wannan musiban ta same ku, in ta same ku to shikenan kun shiga uku. Manzon Allah ya ce alfasha, al'umma ba su fara bayyana alfasha da fasikanci a fili ba kunya ba tsoron Allah ba, sai Allah ya jefi wannan al'umman da cututtuka da annoba wanda al'umman da suka shige ba su san wannan cutukan ba, ba su san wannan annoban ba. Wannan kuma waƙa inda muke cikin fasikanci, fasikai suna ado da shi, ba su ɓoyewa. Mace fasika za ta fito tana ikirari da fasikanci, namiji fasiki zai fito yana ikirari da fasikanci. Alamar an wa masma'in minan nasi, yana tallansa, yana neman kwastoma, wanda laifin da ake bayyana shi ba ƙaramin bala'i yake jawowa ga al'umma da rusa al'umma. Sannan manzon Allah ya ce walam yanqusul khayla wal mizan, ba su tauyaye mudu da sikeli ba, sai Allah Ubangiji ya jarabce su da fari, kuma Allah Ubangiji ya jarabce su da shiddatul ma'una, tsananin tsadar rayuwa. Wanda ga tsadar rayuwar muna ciki, kuma sakamakon tauyaye sikeli da tauyaye ma'auni. Kuma idan an ce tauyaye sikeli, ba wai zaka kalle shi kawai a matsayin a'a to ai tunda an ce tauyaye sikeli ana magana da mai sana'an aune aune ne, ko ana magana ne da mahaucin da yake auna nama. Ai tauyaye sikeli ya shiga dukkanin rayuwanka, hatta rayuwanka kai kanka sikeli ne a gurin kanka. Kai hisabi ma kanka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Idan ka tauyaye, kai algus, kai almundahana makanka, wannan ma ka tauyaye sikeli. Sabila da mafi girman abin da Allah Ubangiji yake bukatan mu wajahar da saƙon annabawa zuwa gare shi kafin komai shine mu wajahar zuwa kanmu. Ma'ana mu gyara kanmu, islahun nafsi, a gyara kai, a ƙawwama ta, islahul qalbi wa tazkiyatuha, a gyara zuciya, a tsarkake ta, sannan kuma ruhi a haskaka shi, a gyara shi, kar a bari dauɗa ya lulluɓe wannan ruhi ɗin. Sannan hankali a nawwara shi da ilmi, a nawwara shi da saƙafa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshen wannan hadisin na Ibnu Majah, manzon Allah ya ce al'umma ba su ƙi su yi amfani da abin da Allah ya saukar musu ba, sai Allah Ubangiji ya sallada musu, ya ɗaura abokin gaba a kansu wanda zai zo ba daga cikinsu ba, ya fi ƙarfinsu, ya mamaye su, ya kwashe arzikinsu. Wanda wannan duka idan ka lura za ka ga waƙi'i ne wanda al'umman musulmi suke rayuwansa a dukkanin ƙasashe na duniya, ba iya ma Najeriya ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya ce fahkum bainahum bima anzalallah, ka yi musu hukunci ya Rasulallah da abin da Allah Ubangiji ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Domin Allah ya faɗa mana su masu son zuciya ne. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Menene alhawa? Alhawa shine ma'ana san, wato san rai da bauta ma rai. Innal hawa lahu alhawanu bi nafsihi ko bi ainihi. Ainihin walakanta shine son rai, ka biye ma ranka da irin abin da rai take shirya maka na yaudara, da abin da rai take shirya maka na munanan ɗabi'u, da abin da rai take kawo maka na tunani. To duk lokacin da ka bibiyi wannan, to ka halaka, ka kan gari. Shi yasa abin da ake fara nema a ɓangaren tazkiyatun nafsi shine almujahada, jihadun nafsi, gyaran rai. Yaya jihadun nafsi yake? Shine taqwimun nafsi ala tariqillah, a tsayar da rai. Sabila da rai tamkar kangararren dabba ne da linzaminsa yake hannunka, da ake so ka kama shi ka jawo shi zuwa ga abin da Allah yake so. Kuma ran kowa haka yake, ba wani masumi a cikin mutane, ba wani wanda ba ya laifi a cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum la tuznibuna, ko law antum lam tuznibu, ko akan wannan ma'anan la zahaba Allahu bikum wa ata bi qaumin yaznibuna ko yuznibuna wa yastaghfirunahu fayaghfir lahum. Allah ya ce da a ce ku ba za ku yi zunubi ba, za ku zauna ba za ku na aikata zunubi ba, to Allah zai halakar da ku ya tafiyar da ku, sai ya kawo waɗanda za su yi zunubi su nemi gafaran sai gafarta musu.
To zunubi ba illa ba ne, illan shine ka zauna a cikin zunubin ba tare da ka nemi gafaran Allah ba. Dan al'insanu majbulun ala haza, mutum an halice shi haka yake, shi mai aikata laifi ne. Ba ga Annabi Yusuf yana cewa ma ubarri'u nafsi ba, inna nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi, ko illa ma rahima rabbi. Ga Annabi Muhammad da kansa yana cewa kowa a cikin ku yana da qarin. Qarin ɗin nan shaidani ne. Sahabban manzan Allah suka ce har kai kana da shi? Manzan Allah ya ce har ni ina da shi, amma Allah ya sa na fi ƙarfinsa, sai ya zamanto ni ba zai cutar da ni da komai ba. Ma'ana dukkanmu muna da shaidani da yake jan mu zuwa ga, yake ƙawata mana abubuwa. Me yasa da ka ji Allah yana ce zuyyina, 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 zuyyina din? Ai akwai abin da ya zayyana mana. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, zayyana lahumu shaitan. To wannan tazyin din, wannan qarin din, wannan nafsu din shine yake ƙawata wa mutum, yake ƙawata wa mutum mummunan abu na sabo, wanda kana gamawa zaka ji bakin ciki ya kama ka, zaka ji bacin rai ya kama ka, amma kafin kai kana jin in baka aikata ba, ba za ka samu nutsuwan zuciya ba. To wannan shine alhawa, son rai, wannan ƙarin ɗin. To kowa ya yi ƙoƙarin ya fi ƙarfin ƙarin ɗinsa, kuma ba za ka iya fin ƙarfinsa mi'a bil mi'a ba, ba za ka iya ba. Sai dai ya ja ka wani lokaci, kai ma ka ja shi wani lokaci, ya ja ka wani lokaci, ku yi ta faɗa da shi, ku yi ta faɗa da shi, kuna jaye jaye. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah ne Hanzala, ya ce mu fa idan muna gaban manzan Allah sai mu ji imani ya cika zuciyarmu, amma idan muka bar gaban manzan Allah sai mu ji ba mu tuna mata, ba mu tuna duniya, ba mu tuna kuɗi ma. Amma in muka bar gaban manzan Allah sai mu ji muna tunanin duniya, muna tunanin matanmu, muna tunanin kuɗinmu, muna jin abubuwa. Hanzala ya ce an yi wannan ba munafirci ba ne kuwa? Ya tambayi Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi to ni ma dai ina jin haka, dan haka mu je gurin likitanmu manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo gun manzan Allah suka faɗa masa, annabi ya ce ai haka ne, lokaci ne bayan lokaci. Shi mutum da rai jaye jaye ake yi, ta jaka ka jata, ta jaka ka jata, ta jaka ka jata, har ka yi ƙoƙari kai galba a kanta. Shi yasa malamai in suna maganan manzon Allah sai su ce sara sayyidal bashar li'annahu taghallaba ala bashariyatihi. Ya zamo sayyidul bashar sabila da ya fi ƙarfin bashariyansa, sabila da Allah ya taimake shi akan nafsu ba za ta fi ƙarfinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah Ubangiji ya ce wala tattabi ahwa'ahum, ya Rasulullahi kar ka bi soye-soyen ransu, amma ja'aka min alhaqqi, gabarin abin da ya zo maka na gaskiya wanda Allah ya faɗa maka. Likullin minkum, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa a cikinku mun bashi shari'a kuma mun bashi minhaj. In an ce shari'a shine shari'a wanda Allah ya faɗa mana, shari'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Shari'a, shari'an Allah, shari'an Allah tana da faɗi. To amma idan an ce minhaj shine ainihin hanya gwadabe wanda ta wannan hanyar ake so ka bi straight, shine minhaj. Wannan shine bambanci tsakanin shir'a da minhaj. Idan an ce shir'a a lugha shine hanyar da zai kai ka zuwa ga ruwa, ma'ana hanyar da zai kai ka zuwa ga kogi wanda in ka bi lawali, Fulani suke cewa ko hanya tsakanin wato tsakanin guri mai faɗi shine minhaj. Shi kuma shine shir'a. Shi kuma minhaj shine hanya ƙwaya ɗaya straight, shine minhaj. Saboda haka shari'a wato yana da yawa. Allah Ubangiji ya shar'anta ma Annabi Musa, ya shar'anta ma Annabi Isa, ya shar'anta ma Annabi Sulaiman, ai ya faɗa mana shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. To shari'an tana da faɗi, sai Allah ya ce mun saka muku likullin minkum, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa a cikin ku mun saka mishi shari'a kuma mun saka mishi minhaj. To haɗa su biyu a nan wajen, wannan minhaj ɗin shine hanya daqiq, sabila da wanda suke tafiya gurin Allah kashi biyu ne.
Akwai wanda Allah ya nuna musu straight hanya, da su bi hanyar sambal su isa zuwa gurin Allah. Akwai wanda kuma da su bauɗe gabarin hanya, sai sun bi ta can, an yi zagaye-zagaye, an bi can, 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 da ƙyar kuma sai a zo a daɗa faɗowa kan hanya. Shi yasa a gurin malaman su bai suke cewa masu tafiya zuwa ga Allah akwai qaumun wasalu ila Allah bi inayatillahi wa karamatihi, wa qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillahi wa ibadatihi. Akwai wanda sun je gurin Allah saboda son da Allah yake musu da inayansu, da inayan da ya musu, ma'ana Allah ya kula da su sai ya bar su akan hanyar nan sambal ƙwaya ɗaya, sai suka bi hanyar suka isa da wuri. Akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah, suna ƙoƙari, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wanda suka yi ƙoƙari za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu. To suka yi ta ƙoƙari har suka isa zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa daga gurin Allah yake samu, amma akwai wanda Allah yake son su, akwai wanda Allah ya zaɓe su, akwai wanda Allah Ubangiji ya ba su al'inayar rabbaniya, akwai wanda zaka ga ba su fika yawan ibada ba, ba su fika yawan ƙiyamun laili ba, ba su fika yawan sadaka ba, ba su fika yawan sada zumunta ba, amma Allah ya ba su wani tagomashi wanda kai baka da shi. To tsakaninka da su shine taslimi, ka sallama, kar ka musu hasada, kar ka nemi kai rigima da su, kar ka ce su ba haka ba ne. A'a, ka kaskantar da kanka, ka yarda da cewa Allah shine mai yi, kuma wanda Allah ya girmama shi ya bashi wani kyauta, ko da a idanka kana ganin bai cancanta ba, to Allah ya ga dama ya zaɓe shi a gurin Allah ya cancanta. Saboda haka kar ka haɗa kanka rigima da Allah. Shi yasa sufaye suna da wani ibara, kamar yadda Ibnu Ata ya ce, idza fataha laka wajhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla amalu li'annahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa biha ilayk. Ko kai ne kaga Allah ya baka wani kyauta wanda kana ganin ni ai yaushe na kai wannan matsayin, to kar ka ji mamaki, son ka Allah yake yi. Ko kawai ka ga kullum kana bacci amma ga ka kana mafarkin manzan Allah ga wani kuma kullum sai ya yi salati sama da 10,000 amma yana ta kuka bai ga manzan Allah ba.
sallallahu
Sai ka ci to me ya faru ne kan? Kar ka ji mamaki, son ka Allah yake yi. Allah yana son ta wannan kofan ya jawo ka, ya kawo ka gurinsa, ka saba da shi ta hanyar lata'iful minan. Ka gane ko? Saboda Allah in yana son ka sai ya jawo ka zuwa gare shi ta hanyar kyauta, sai kawai ka ji kana son sa, sai ka dilmiya cikin sansa, ka ɓace. In kuma Allah yana son ya jarrabe ka, sai ya jawo ka ka zo gurinsa ta hanyar wahala da azaba da jarrabawan duniya. Ka sha wahala, ka sha wahala, ka sha wahala, kai ne ciwo, kai ne talauci, kai ne makiya, kai ne waye, kai ne waye. Allah di yana maka ka dan kai kuma ta nan Allah ya jarrabe ka. Ka gane ko? To akwai waɗanda Allah yana son su, to sai kaga Allah ya ba su kyauta. Idza fataha laka wajhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla 'amaluk li'annahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa biha ilayk wal a'malu anta muhdiha ilayhi wa ayna ma tuhdihi ilayhi mimma huwa muriduhu alayk. Wannan soyayya ne na Allah. Kuma Allah Ubangiji in yayi abu babu wanda isa ya tuhumi Allah, babu wanda isa ya ce dan me yasa Allah Ubangiji yayi kaza. To Allah Ubangiji ya ce kowa mun bashi shari'a kuma mun bashi minhaj. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa mun bashi shari'a, mun bashi minhaj. Mun faɗa bambanci tsakanin shari'a da minhaj. Shari'a shine babban abu mai faɗi, shi kuma minhaj shine abinda shine hanyar da kafafuwan mutane yake bi, wanda in ka zo da ka ga alama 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 na kafafuwan mutane, shine minhaj. Allah ya saka mu akan tafarki madaidaiciya.
Amin.
Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so sai ya mayar da ku al'umma ɗaya babu saɓani. Da Allah ya so sai ya mayar da ku jama'a ɗaya babu wanda zai saba da waninsa. Amma Allah cikin ikonsa sai ya turo muku annabawa da littattafai, sai kuma ku da aka ba ku littafin sai Allah ya jarabce ku. Dan duk saɓanin duniya zaka ga wanda aka ba su littafi su suke da saɓani, wanda ba ba su littafi ba ba su da saɓani. Manzon Allah ya ce Yahudu sun kashi kashi 71, Nasara sun kashi kashi 72. Annabi ya ce ni ma al'umma na za ta kasu kashi 73. Annabi ya ce kaf 73 nan 72 duk suna wuta, ƙwaya ɗaya ne take aljanna. Sahabbai sai suka ce, ya Rasulullahi, su waye ƙwaya ɗayan? Sai manzon Allah ya zana layi, ya ce wanda suke kan ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina, su ne waɗanda za su tsira, su ne waɗanda za su rabauta. To malamai sai suka ce, ah, to ina girman rahaman Allah a ce mafi yawa kashi 72 su ne a wuta, kashi ɗaya ne na aljanna. Ina jin kan Allah, ina rahaman manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce a'a, ai wannan kashi 72n ba suna cikin ummatul ijaba ba ne, suna cikin ummatul da'wa. Sabila da al'umma kashi biyu ne, akwai wanda aka kira su zuwa ga musulunci, akwai kuma wanda sun amsa musulunci. To duk wanda ya shigo cikin zimman la ilaha illallah, to Allah ya ce ba zai kona shi ba. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya ce la ilaha illallah dan aljanna ne. Al'ahadu allazi bainana wa bainahum la ilaha illallah, abin da ke tsakaninmu da kafirai shine la ilaha illallah. Dan haka duk wanda ya ce la ilaha illallah yana cikin ummatul ijaba. Waɗancan kashi 70 da ɗin nan dukkan al'umma ne da aka kira su ba su amsa musuluncin ba. Shine wani hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a ce a kawo rabon wuta. In aka ce a kawo rabon wuta, sai a ɗibo kashi 999 gaba ɗaya a yi wuta da su, kashi ɗaya a kai su aljanna. Sahabban manzon Allah suka ce, a'a ya Rasulallahi, kashi 999 kan ai an kwashe al'umman gaba ɗaya, ‘yan kaɗan ne za su shiga aljannan kenan. Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, kashi 999 nan 998 gaba ɗaya daga Ya'juju da Ma'juju ne, ba a cikin ku ba ne, kashi ɗaya ne a cikin ku. To kaga mun amince yaqinar rada wal bu'sa hubba Muhammadin ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda son manzon Allah mun amince ma dukkanin halaka, mun amince ma dukkanin bala'i. Allah zai amintar da mu bi iznillah, saboda Allah ya ce ma manzon Allah wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Kuma Hassan ibn Sabit ya ce wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Ya Rasulullahi, mun san ba za ka yarda a cikin mu a azabtar da wani, kana cikin aljanna ya Rasulullahi, kana jin ana azabtar da mu, ba za ka yarda ba. Allah ya saka mu cikin ceton annabi. Fastabiqul khairat, ku yi rigaye rigaye, walakin liyabluwakum fima atakum. Allah ya kawo jarrabawa, eh?
ولو شاء الله، ولو شاء الله لجعلكم.
Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so da zai saka ku ku zama al'umma ɗaya ba tare da saɓani ba. Walakin liyabluwakum fima atakum, Allah ya yi haka ne domin ya jarrabe ku cikin abin da ya baku, ya jarrabe ku cikin annabawan da ya turo muku, ya ga wanda za su yi imani da wanda za su ƙi yin imani. Fastabiqul khairat, ku yi rigaye rigaye zuwa ga aikin alkhairi. Yanda Allah yake son mutane yake kiransu su yi rigaye rigaye, sariqu ila magfiratin min rabbikum. To haka Allah yake ce fastabiqul khairat, duk yanda aka ce aiki aikin alkhairi ne, to ku yi rigaye rigaye. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, ku yi rigaye rigaye. Ila Allah marji'ukum jami'a, dukkanin kuma koman ku yana ga Allah. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, sai Allah ya baku labari da abin da kuke yin saɓani a cikin sa. A lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana son manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da tsawon rai, Allah ya kiyaye mana shi, Allah Ubangiji ya dawo mana da shi Bauchi lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil muna da lokacin tambaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin.
آمين. آمين.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.